أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bahaka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke gabatar da wannan karatun littafai guda 10, wanda wannan shine zama na bakwai. Kamar yadda muka saba, muna farawa da tafsirin Alkur'ani, tafsirul Jalalai. A yau za mu shiga suratul Zalzala. Makiya ce, makiya au madaniya, wa ayatuha samaniya, ayoyinta guda 8 ne. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce iza zulzilatil ardu, idan aka girgiza ƙasa, ana nufin harkatun liqiyamis sa'a, motsawa domin tashin alkiyama. Zilzalaha, motsawarta. Kai, yi musu magana, su waye wannan? Je kai musu magana, su mara shi su ba wajen. Shine zilzalaha, motsawarta. Taharikuha ashadidu almunasif da azamatiha, motsawarta wacce take mai tsanani wanda ya dace da girmanta. Wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa ta fitar da abin da yake nauye-nauyenta. Ai ana nufin kunuziha, shine taskokinta, wa mautaha, da matattunta. Fa alqatha ala zahariha, sai ta jefar da su akan abin da yake bayanta, ita wannan ƙasa ɗin. Wa qala al insanu, sai mutum ya ce, al kafiru bil ba'as kenan, wanda ya kafircewa tashi bayan mutuwa. Malaha, me ya same ta? Inkaran litilkal hala, yana inkari ga wancan halin. Yawma izin, a wannan rana, badalun min iza ko wa jawabiha, badal ne daga iza da kuma jawabinsa. Tuhaddisu akhbaraha, za ta zantar da labarurrukanta. Ai ana nufin tukhbiru bima umila alaiha, za ta ba da labarin abin da aka aikata a kanta, min khairin wa sharrin, na daga alkhairi da sharri. Bi anna, domin haƙiƙa, ana nufin bi sababi anna rabbaka, saboda dalilin Ubangijinka, aw halaha, wahayi a gare ta. Ana nufin ai amaraha bi zalika, ya umarce ta da hakan. Wa fil hadis, a cikin hadisi, tashhadu ala kulli abdin, za ta yi shaida akan dukkan wani bawa, aw amatin ko baiwa, da kulli ma amila ala zahariha, da duk abin da ya aikata akan bayanta. Yawma izin, a wannan rana, yasdurun nasu, mutane za su fito. Yasduru, za su juyo su taho ko, shine ya khurujuna, ma'ana yansarifuna min mawqifil hisab, za su juyo su to daga inda yake wajen da aka tsaya domin hisabi, mawqifil hisab. Ashtatan, jama'a jama'a, mutafarriqina, a rarrabe. Fa akhuzun zatul yamini ila aljanna, wanda yake riƙe da littafin sama abocin dama zai tafi zuwa aljanna. Wa akhuzun zatu shimal, da wanda yake riƙe littafinsa da hagu, ilan nar, zai tafi zuwa wuta. Lirau a'malahum, domin a nuna musu ayyukansu. Ai jaza'aha min aljanna, ana nufin sakamakonta na daga abin da yake aljanna, awin nar, ko wuta. Famai ya amal misqala zarratin, wanda ya aikata ƙwaya, ma'ana kwatankwacin ƙwayar komayya, shine misqala zarratin, ƙwayar komayya, zinata namlatin sagiratin, kaman awon ko girman abin da yake a tururuwa wacce take ƴar ƙarama. Khairan, wani alkhairi, ya rahu, zai gan shi. Ai ya rasa wa bahu, ana nufin zai ga ladansa. Wa mai ya'mal misqala zarratin, wanda ya aikata abin da yake kwatankwacin ƙwayar komayya, Min sharrin kenan ko sharran, na daga abin da yake sharri, ya rahu zai gan shi, yara jaza'ahu, ana nufin zai ga sakamakonsa. Bayan ita sai Suratul Bayyina. Suratul Bayyina makiyya aw madaniya, wa ayatuha thamaniya, ita ma ayoyinta guda 8 ne. Bismillahir rahmanir rahim. Lam yakunil ladzina kafaru, waɗanda suka kafirce ba su kasance ba, min ana nufin lil bayan, domin bayani. Ahalil kitabi ko lam yakunil ladzina kafaru, waɗanda suka kafirce, min ahalil kitabi, daga cikin ma'abota littafi, wal mushrikina, da mushrikai, ai abadatal asnam, masu bautar gumaka. Adafun ala ahali, wannan adafi ne akan ahali da aka ce lam yakunil ladzina kafaru min ahalil kitabi, sai adaf shine wal mushrikina. Munfakina ana nufin ba su gushe ba. Khabaru yakun kenan, labarin yakun kenan. Dama munfakin shi ma yana ciki ko? Ai za'ilina amma hum alai, ana nufin ba za su gushe ba akan abin da suke kansa, ba sa barin abin da suke kansa. Hatta ta'atiyahumul bayyina, hatta ta'atiyahum, har sai da ya zo musu, ana nufin atatuhum, ya zo musu. Albayyina ita ce hujja, ana nufin ai alhujjatul wadiha, hujja wacce take a fili. Wa hiya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ita ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Rasulun min Allah, manzo ne daga Allah. Badalu min albayyina, wannan badal ne na abin da yake bayyana din. Wa huwa nabiyyu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yatlu suhufan mudahhara, yana karanta takaddu masu tsarki, min albadil ko na daga abin da yake ba daidai ba. To sai littafan da ya zo ko takaddun da yake karanta su ne masu tsarki fiye da ma'ana akan waɗancan wanda suke na ƙarya, na batil. Fiha kutubun, a cikinsu akwai littafai. Abin da ake nufi da littafai shine ahkamun maktuba, ma'ana hukunce-hukuncen da aka rubuta, ƙayyima, wanda suke ma'ana miƙaƙƙu, masu ƙima kenan ko ƙayyima, ana nufin mustaƙima, wanda suke miƙaƙƙu. Ayyatulu madumunu zalika, ana nufin yana karantawa abin da ya ƙunsa na hakan. Wa huwa alquran, shine alqur'ani. Fa minhum man amana bihi, daga cikin su akwai wanda ya imani da shi, wa minhum man kafara, daga cikin su akwai wanda ya kafirci. Wa ma tafarraqa allazina utul kitab, waɗanda aka ma'ana waɗanda suke ma'abota littafi ba su rarrabu ba, shine wa ma tafarraqa, ba su rarrabu ba, allazina utul kitaba, wanda aka ba su littafi, fil imani bihi sallallahu alaihi wasallam, a cikin imani da shi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, sai bayan hujjo, ma'ana sai bayan hujja ta zo musu. Ana nufin ai huwa Muhammadu din sallallahu alaihi wasallam, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. To wannan shine, da suna ta fatan a turo musu annabi, za su yi imani da shi, za su yi kaza, sai da ya zo kuma illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, sai bayan ba su kafirta ba, sai bayan wannan hujja ta zo musu, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Awul qur'an, ko kuma alqur'ani, ma'ana alja'i ko bihi, wanda ya zo da shi, mu'jizatan lahu, mu'jiza ce a gare shi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qabla maji'ihi sallallahu alaihi wasallam, kuma kafin zuwan sa, suwa kanu sun kasance mujtami'ina alal imani bihi, sun tattaru akan imani da shi. Iza ja'ahu, ko idan ya zo masa, shine iza ja'ahu, idan ya zo musu wannan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun tattaru akan sun yi imani da shi, sun yarda da shi. To sai aka ce fa hasadahu man kafara bihi minhu, wanda ya kafurce daga cikin su ya masa hasada, shine hasada min indi anfusihim din ko eh hasada daga gare su. Wa ma umiru, ba umarce su ba, fi kitabihim at-taura wal injil, a cikin littafin su na at-taura da injila, illa liya'budullaha, sai dai me su bauta wa Allah. Asali shine illa li an ya'budullaha ko kamar da ya gaya muku ya ce ai Ana nufin an ya abuduhu, su bauta masa. Fa huzifat an ɗin, sai aka goge an ɗin. Wazidatil lam, aka ƙara lam, shine li ya abudu. Mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake addini a gare shi, mina shirki, daga shirka. Hunafa'a, suna karkata zuwa ga musulunci da kuma karkacewa kafirci. Ana nufin mustaqimina ala dini Ibrahim, suna masu ma'ana dawwama, ma'ana suna masu miƙewa ko akan addinin Annabi Ibrahim, wa dini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da kuma addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Iza jaa, idan ya zo, fa kaifa kafaru bihi ko, ma'ana iza jaa, lokacin da idan ya zo kuma, fa kaifa kafaru bihi, to ta yaya kuma suka kafirce masa. Wa yuqimus salata, suna tsaye da sallah, wa yutuz zakata, suna ba da zakka. Wa zalika dinu, aka ce wannan addini ne, ai almilla, ta farki kenan, alqayyima, wanda yake miƙaƙƙe, almustaqima din kenan ko. Innal ladzina kafaru, haƙiƙa waɗanda suka kafirce, min ahlil kitabi, daga cikin ma'abota littafi, wal mushrikina, da mushrikai, fi nari jahannama, suna cikin wutar jahannama, khalidina fiha, za su dawwama a cikinta, ita wannan wutar jahannama. Ai ana nufin halun muqaddara, hali ne wanda aka ƙaddara. Ana nufin muqaddaran ko muqaddaran khuluduhum fiha, an ƙaddara wannan dawwamar tasu a cikinta, min Allah ta'ala, daga Allah maɗaukin sarki. Ula'ika hum sharrul bariya, waɗannan su ne mafi sharrin halittu. Innal lazina amanu, haƙiƙa waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, ula'ika hum khairul bariya, waɗannan su ne mafi alkhairin halittu, ai alkhaliqa kenan, su ne halitta ɗin. Jaza'uhum, sakamakon su, inda rabbihim, yana wajen ubangijinsu, shine jannatu adin, aljanna ta dawwama, ya ce iqama ta zama kenan ko. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashinta, khalidina fiha abada, za su dawwama a cikinta har abada. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, bi da'atihi, saboda biyayyarsa. Waradu an, haka su ma sun yarda da shi, bisa wabihi, da ladansa. Zalika liman khashiya rabba, wannan yana kasancewa ne ga wanda ya ji tsoron ubangijinsa. Khafa iqabahu, me aka sa ana khafa iqabatun ne? Iqabahu ne kyau eh, nan sun yi kuskure, khafa iqabatu suka sa, ma'ana khafa iqabahu, ya ji tsoron uqubarsa. Fantaha, sai ya hanu, amma asiyatihi ta'ala, daga saba masa madaukin sarki. Za a yi wannan, akwai lokaci za a yi tin din wannan kai kadir ya cika? No. No. Sai a dalil jami'ul mufid ila mutun al-aqidati wat tauhid, shi kuma ina ga sabon littafi za a shiga ko a ciki.
Kawo
Sharhu sunna lil muzni
Na.
ko shafi na 13 a wannan. A sharhu sunna lil muzni, daba'atun maktabatu darul minhaj bi Riyad, allaka alaiha Dakto Jamal ko Azwan. To sai aka ce Bismillahir rahmanir rahim, ya kawo silsila din. Yace akhbarana al-faqihul Imamu, ya ba mu labari faqihi al-imamu jagora Shamsuddin Abul Iz Yusuf bin Umar bin Abi Nasr al haka menene al hakkari ko, fi shahri safar sana, a cikin shekara 616, a cikin shekara ta 16, ma'ana 616. Kala sai ya ce haddasa na Sheikh al-Imam al-Hafizu al-Siqatu Baqiyatu Salaf ko Abu Ishaq Ibrahim bin Usman bin Isa bin Idirbas ko Dirbasin al-Maraniyu ko, min lafazihi, daga lafazinsa, bil Musil, a Musil, fi tasi'a ashara min Jumadal Ula, a cikin 9 ga watan 19 A watan Jumadal Ula, sanata 611, a cikin shekara ta 621. Kala, sai ce akhbarana ash-shaykh salihu al-alimu Abu Abdullahi Muhammad bin Ahmad bin Hamd bin Mufarrij bin Ghayath al-Artahiyu bi qira'ati alaihi ko da karatun da ne a gare shi bi Fisdadi ko Misr kenan. Kala, sai ce akhbarana ash-shaykh al-musnadu al-alimu Abul Hasan Ali bin al-Husayn bin Umar al-Musalliyu al-Farra'u fima azina fihi li, cikin abin da ya izini a gare ni. Sai ya ce wa hawala sanad. Qala ash-shaykh Ibrahim bin Usman wa akhbarana ash-shaykh al-imam al-faqih al-hafiz Abu Dahirin Ahmad bin Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Ibrahim bin Silafata ko al-Asbahaniyu as-Silafiyu, Silafiyu ko suka ce, fi kitabihi ilaina, a cikin rubutun da ya a gare mu, min al-Iskandariya fi Rabi'in al-akhir sanata 574, a cikin shekara ta 44 ko au 74, 674 ko biyar ne, 500 ko tunda ya ce kamsa mi'a, 574. Qala akhbarana ash-sharifu Abu Muhammad Abdul Malik bin al-Hasan bin Bitinna ko Bitinnata al-Ansariyu bi Makka bi qira'ati alaihi, da karatun da ne a gare shi, fi sanati 499, a cikin shekara ta 499. Qala, suka ce akhbarana Abu Abdullahi al-Husayn bin Aliyu an-Nasawiyu ko an-Nasawiyu al-Faqihu kadima alaina Makka, ya je gare mu a Makka, ya je wajen mu. Akhbarani Abu Muhammad Isma'ilu bin Raja'a bin Sa'idin al-Asqalaniyu bi Asqalana ko. Akhbarani Abul Husaini Muhammad bin Ahmad bin Abdurrahman al-Madaliyu wa Abu Ahmad Muhammad bin Muhammad bin Abdurrahim al-Qaisaraniyu. Qala akhbarana Ahmad bin Bakarin al-Bazuriyu qala haddathani Al-Hasan bin Ali al-Yaruzi, wannan ma Yazuriyu ne ko? Eh, Yazuriyu. To nan ma sai ya ce haddasani Al-Hasan bin Aliyu al-Yazuriyu al-Faqihu haddasani Aliyu bin Abdullahi al-Hulwaniyu qala kuntu bi Darabulis al-Maghrib fa zakartu ana wa ashabun lana as-sunna ko. To sai ya ce ila an zakarana al-Muzniya, har zuwa lokacin da Muzni ne ambatan mana rahimahullah. Wa qala ba'du ashabina, wasu daga cikin ma'abotan mu suka ce balagani annahu yatakallamu fil Qur'an, labari ya isan mun cewa yana magana a cikin Alqur'ani, wa yaqifa indahu, yana tsayawa a wajensa. Wa zakara akhar, wani daga cikin su ya ambaci cewa annahu yaquluhu, yana faɗarsa, ila anijtama'a ma'ana qaumun ukhar, har zuwa lokacin da wasu mutane suka taru, ma'ana suka haɗu da mu, wasu mutane na daban. Fagamman nasa zalika gamman shadidan, saboda haka sai mutane suka yi baƙin ciki akan hakan, baƙin ciki mai tsanani. Fakatabna ilaihi, sai muka rubuta zuwa gare shi kitaban, wani littafi ko wani rubutu, nuridu an nasta'alimu minhu, muna nufin mu koya daga gare shi. Fakataba ilaina, sai ya rubuto zuwa gare mu shi sharha sunna din kenan ko, fil qadari, a cikin qaddara, wal irja'i, da kuma fata, wal qur'an, da kuma alqur'ani, wal ba'si, da tashi bayan mutuwa, Wan nushur ko shi ma dai shine nushur ɗin, wal ba'su wan nushur gaba ɗaya tashi kenan ko. Wal mawazin, da kuma mizani da za a tsayar a ranar alƙiyama. Wa fin nazri, da kuma duba, ganin Allah kenan, shine an-nazr. Fakataba, sai ya rubuta ya ce bismillahir rahmanir rahim, asamana Allahu, Allah ya tsare mu, wa iyyakum, da ku, bittaqwa, da tsoron Allah. Wa waffaqana, ya datar da mu, wa iyyakum, da ku, limuwafaqatil huda, da dacewa da shari'a. Amma ba'adu, bayan haka, fa innaka aslahaka Allahu, haƙiƙa ka kasance Allah ya gyara ka, Allah ya daidaita ka. Sa'alatni ko sa'altani, kai ka tambaye ni, an udi halaka mina sunna, da in bayyana a gare ka daga cikin abin da yake sunna, amuran, wani al'amari, tusabbiru nafsaka, da zaka haƙurƙurtar da ranka, ala tamassuki bihi, akan riƙo da shi, wa tadra'u bihi, kuma ka tunkuɗe da shi, anka, daga gare ka, shubahal aqawil, shubuhohin zantuka, wa zaigal wa mana wa zaiga muhdasati abdalin, da kuma kaucewa daga fararrun al'amura na wanda suke batattu. Wa qad sharahatu laka, haƙiƙa na yi sharhi a gare ka, min hajan, wani tafarki, mudihan, wanda yake a fili, lam alu nafsi wa iyyaka fihi nushan, ya ce ba zan abin da yake kokwanto akan kaina ba da kai da abin da yake cikinsa, nushan nasiha ce zai maka. Yace baya yin kokwanto akan kansa, haka kai ma baya maka kokwanto game da abin da yake cikinsa cewa nasiha ne. Bada'atu fihi, na fara a cikinsa, bihamdillahi, da godiya Allah, zirrushidi as-sadid, ma'abocin shiriya wacce take ta daidai. Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah, a haƙƙu man zukira, mafi cancantar wanda aka ambata, wa aula man shukira, shine kuma mafi cancantar wanda aka godewa, wa alaihi usniya, a gare shi nake yabo. Alwahidu shine ɗaya ɗaya, as-samadu, wanda ake nufi da buƙata, allazi laysa lahu sahibatun, wanda ba shi da mata, wala waladun, ko ɗa. Jalla anil masili, ya ɗaukaka da ga wanda yake misali, wanda ya misali da shi kenan. Fala shabiha lahu, ba wanda ya kama da shi, wala adila, ba wanda ya daidai da shi. As-sami'ul basir, mai ji ne kuma mai gani. Al-alimul khabir, masani mai ba da labari. Al-mani'ur rafi'u, mai hanawa kuma wanda yake maɗaukaki. An gane ko? Mai ɗaukakawa. To wanda sai ya zamto ala wazin fa'il kenan, sai ya zamto mani'u mai hanawa, sannan rafi'u mai ɗaukakawa. Alin, maɗaukaki a karan kansa kenan, shine alin ala arshihi, ya daidaita, ya ɗaukaka akan al'arshinsa. Wa huwa danin bi ilmihi, kuma shi mai hisabi ne da iliminsa. Alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal mauti. Dana hisabi kenan, alkayyisu man hasaba nafsahu ake nufi. To shi wa huwa danin bi ilmihi min khalqihi, haƙiƙa shi ko kuma ya zamto danin zai ɗauki ya kusanta, an gane ko? Zai ɗauki wannan a nan. Wa huwa danin, shi a kusa yake, bi ilmihi, da ilminsa, min khalqihi, daga halittunsa. Kun ga wannan tauhidi aka faɗa ko? Ilimin Allah ne yake kusa da bayan Allah ɗin, ba wai shi Allah ɗin a ce Allah yana ko ina ba. Wa huwa danin bi ilmihi min khalqihi. An gane abin da yake nufi ko? Ko lokaci yayi ne? To sai ce shafi na nawa ne? Na 14 ne? Na'am.
Na uku za a tashi.
Na uku ko?
A haɗa
A haɗa ilmuhu bil umur, ilmunsa ya kewaye, shine a haɗa ilmuhu, ilmunsa ya kewaye, bil umuri, da dukkanin al'amura. Wa anfaza fi khalqihi, sannan kuma ya zartar a cikin halittunsa, sabiqal maqdur, abin da ya rigaya wanda aka kaddara ko wannan zartarwar tasa shine wa anfaza, ya zartar, fi khalqihi, a cikin halittarsa, Sabiq al-maqdur, abin da ya rigaya wanda aka kaddara, abin da aka riga aka kaddara shi ya rigayi abin da ya zartar ko a cikin wannan halittun nasa. An gane? Ya alamu kha'inatal a'yuni, ya san abin da yake ha'incin idanuwa, wa ma tukhfi sudur, da abin da kira za su ka ɓoye. Fal khalqu, su halittu, amiluna bi sabiqi ilmihi, suna yin aiki ne da abin da yake rigaya iliminsa, sai da iliminsa ya rigayi abin da za su aikata sannan suke aikatawa. Wa nafizuna lima khalaqahum lahu, sannan kuma masu zartawa ne ga abin da aka halicce su dan shi ko zuwa gare shi. Min khairin wa sharrin, na daga alkhairi da sharri. Duk abin da gabawa yana aikata dama an zartar, dama shi zai aikata din, shine nafizuna din. Wa nafizuna lima khalaqa lahum lahu, suna zartawa ne ga abin da aka halicce su zuwa gare shi. Min khairin, na daga alkhairi, wa sharrin, da sharri. La yamlikuna li anfusihim min at-ta'ati naf'a, ba sa mallakar wa kawunansu na daga abin da yake da'a wani amfani. Wala yajiduna ila Sarfilu ma'asiyati anha dafa'an, sannan wala yajiduna, ba sa samu, ila Sarfil ma'asiyati, zuwa juyar da wani abin da yake sabo, anha, daga gare shi ko daga gare ta wannan kawunan nasu, dafa'an, tunkuɗewa. Ba za su iya tunkuɗewa kansu ko su samu abin da zai tunkuɗe wannan saɓon daga gare su tunkuɗewa ba. Khalaqal khalqa, ya halicci halitta, bi mashi'atihi, da mashi'arsa. Mashi'a shine abin da ya so kenan ko? Min gairi hajatin, ba tare da wata buƙata ba, kanat bihi, wacce ta kasance yana da ita. Ya halicci halittun amma ba da wata buƙata da yake da ita ba. Shikenan ko? To. Na. Shi kuma Minhajul Muslim. Shafi na nan? Na 12. Al'adillatul aqaliyya ko? Shi na ga alama.
Na biyu ko ikhbarul anbiya wal mursalin.
Eh?
Wannan mun shiga al-fasl thani, al-iman bi rububiyyati.
Al-fasl sani. To.
Al-iman bi rububiyyati.
Misali za a tashi.
Eh.
To.
Abu na biyu a cikin Ikhbaru.
Na gane. A shi ɗin ma ai kamar adillatul aqaliyya ne ko? A cikinsa. Eh, adillatul aqaliyya ko? Na ga alama a wajen. Mun gama wannan.
Adillatul aqaliyya.
Al-adillatul aqaliyya ɓangaren abin da ya shafi al-imanu bi rububiyyatillahi ta'ala li kulli shay.
Na'am.
Zaka ce min al-adillatul aqaliyya al-mantiqiyya, yana daga cikin dalilai na hankali wanda suke na zance.
An yi na uku za ta na biyu, na biyu ne.
Eh?
Ikhbarul anbiya wal mursalin bi rububiyyati.
Okay, na biyu?
Na uku za ta tashi. Gashi nan ga
Ana alama na uku.
Na uku? To ya ban yi alama uku.
Na uku ne.
A zo na aka zo kuma
Aka zo ko.
Baka zo ba ya lokacin.
Shi ne ma ya ce adilatul aqaliyya ba. Adilatul aqaliyya. Imani.
Kun tabbata? Ai alama ta.
Uku za a tashi.
Na uku za a tashi.
Gaskiya haka ne malam, na uku ne.
Na uku?
Ka alama haka ka zo ba ka ce.
Imanin a kai ba.
Ba shi kuke duba ba.
Nan ne min al-adillati al-aqaliyya al-manzumati. Nan anan aka sa. Saboda har da za a tsaya a nan sai aka ce tunda yan ƙananu ne. Eh.
Na.
Min al-adillati al-aqaliyya tafarruduhu, nan za a tashi.
To. Eh, shi din ne dai ko? Wanda na faɗa ɗin. Eh. As-salima ba? Eh.
Yau.
Min al-adilla ba ku alama. Min al-aqaliyatil al-mantiqiyya ko? Mantiqiyya as-salima. Shine wanda na fara karanta. Yana daga cikin dalilai na hankali wanda yake na magana ko? Wanda yake kubutacce.
Ala rububiyyatihi, akan rububiyarsa, li kulli shay, ga komai, ma yali, abin da zai zo. Tafarruduhu, kadaitarsa, ta'ala, madaukakin sarki, bil khalqi, da halitta, li kulli shay, ga dukkan komai. Yace izminal musallam bihi, domin yana daga cikin abin da ake sallama masa, lada kullul bashar, ga dukkan ɗan adam, annal khalqa, haƙiƙa halitta, wal ibda'a, da farar da ita, lam yadda'ihuma, ba wanda yake da awasu, aw yaqwi alaihima, ko yake da ƙarfi akan yin su, ahadun, ɗaya daga cikin mutane, su wallah, wanda yake saɓanin Allah. Wa mahama kana shay'u al makhluq, diyan da wannan abun ya kasance kuwa wanda yake halitta ɗin, sagiran, ƙarami ne, sannan wa wadilan, wadi'an ko wa wadi'an, haka ne, oh, wada'ilan ko wada'ilan, sannan kuma ya kasance wulaƙantacce, ɗan ƙarami ne wanda yake wulaƙantacce, shine bambancin su da sagir. Sagira wanda yake ƙarami, sannan wada'ilan ya kasance ɗan ƙarami ne wanda yake wulaƙantacce. Hatta walau kana sha'aratan, hatta ya kasance ko da gashi ne, fi jismi insanin, a jikin mutum, au haiwanin, ko dabbobi, aw rishatin ko aw rishatan, ko gashi, sagiratan, ɗan ƙarami, fi janahi ɗa'irin, a fuka-fukin tsuntsu, aw waraqatin, ko kuma ita wannan me yake da suna, a ganye, shine aw waraqatin, ko ganye, fi gusinin, a cikin reshi wanda yake ma'idin, wanda ya karkato, wanda yake karkatacce, shine gusinin ma'idin da yake da ma'ilu. Fadlan an khalqi jismin, ya ce fifiko akan halittar jiki tamin, cikakke. Ko wannan an yi magana akan ƙaramin abu, to ka ma'ana abin da yake za a nuna falala kuma da wanda ya fi wancan ɗin, shine fadlan an khalqi jismin. Sannan akwai samun fifiko kuma akan abin da yake halittar jiki tamin, cikakke, au hayyin, ko rayiye, min al ajsam, daga cikin jikuna, au jaramin kabirin, ko kuma halittar sama wacce take babba. Abin da yake gudana shine jaram, abin da yake halittun sama. Sannan au sagirin min al ajram, ko kuma ɗan ƙarami wanda yake daga cikin abubuwan da suke gudana na halittun sama. Domin halittun sama akwai manya ai, akwai ƙanana, kamar rana da wata manya ne, sannan akwai taurari da sauransu. Amma Allahu tabaraka wa ta'ala, amma Allah maɗaukin sarki, faqad qala, haƙiƙa ya faɗa, muqarriran al-khaliqiyya al-mutliqa lahu, yana mai tabbatar da halitta wacce take ta gaba ɗaya a gare shi take, shine lahu ɗin, duna siwahu, saɓanin koma bayan waninsa. Yace ala, ku saurara, lahul khalqu, halitta a gare shi take, wal amru, da umarni da al'amari gaba ɗaya. Tabarakallahu, albarka ta tabbata ga Allah rabbul alamin, ubangijin talikai. Wa qala, sai ce wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, Allah shine ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. Wa asna ala nafsihi bi khaliqiyatihi, sannan ya yabo akan karan kansa da halittarsa. Faqala, sai ya ce alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, allazi khalaqa samawati wal arda, wannan wanda ya halicci sammai da ƙasa, waja'ala zulumati wan nur, sannan ya sanya dufai da haske, duhu da haske kenan ko, domin ana yin sa rana, gari ya waye, sannan a yi dare. Waja'ala zulumati wan nur. Wa qala, sai ya ce wa huwa allazi yabda'ul khalqa, shine wanda yake farar da halitta, thumma yu'iduhu, sannan ya maida ita, ya dawo da ita. Wa huwa, sai aka ce wa huwa ahwanu alai, shi yafi sauƙi a gare shi wannan din. Walahul masalul a'la, yana da misali wanda yake maɗaukaki, abin ambato, fis samawati wal ard, a cikin sammai da ƙasa. Wa huwa al-azizul Hakim, shine mabuwayi mai hikima. Afalaysat izan khaliqiyatahu likulli shay'in hiya dalilun Liwujudihi wa rububiyyatihi bala. Yace shin idan haka ne, wannan halittar tasa ga dukkan komai itan ba dalili bace akan samuwarsa da kuma rububiyarsa? Mala ya ce bala, ƙwarai ku haka ne. Wa inna ya rabbana ala zalika mina shahidina, ya ce hakika mu ya Ubangijinmu akan hakan masu shaida ne. Na biyu, tafarruduhu ta'ala, kaɗaita sama ɗaukin sarki, bin rizki, da arziki. Izma min haiwanin, ya ce domin babu wani daga cikin dabbobi wanda yake sarihin, mai kiwo, fil gabara'i, a cikin abin da yake ƙasa. Kun gane ko? Ba wata dabba da take daga cikin dabbobi wacce take kiwo a cikin ƙasa. Aw sabihin fil ma'i, ko wanda yake iyo a cikin ruwa. Aw mustaknin fil ahsha'i, ko kuma wanda yake ya ɓuya ko a cikin abin da yake a agasan, ko a cikin abin da yake da suna ahsa'i. Aw mustaknin, ko wanda ya ɓuya fil ahsha'i, a cikin abin da yake gabbai wanda suke shiga cikin dabbobi, ko abin da ya ɓuya. Wannan yana ɗaukar dukkan wata gaɓa ko ta dabba ko ta ɗan adam gaba ɗaya, abin da ya ɓuya kenan. Illa wallahu ta'ala khaliqun, ko khaliqun rizqahu wa hadiyahu ila ma'rifatil husuli ko husuli alai. Face Allah maɗaukin sarki khaliqu rizqihi, shine wanda ya halicci arzikinsa, sannan wa hadihi, kuma mai shiryar da shi ne, ila ma'rifatil husuli alai, zuwa sanin abin da zai samu wannan abu, wa kaifiyatu tanawulihi, da kuma ta yaya zai same shi, ta yaya zai ɗauki wannan abu, tanawul ɗinsa ya same shi, wal intifa'i bihi, da kuma amfanuwa da shi. An gane? Faminan namlati, yana ma'ana daga cikin abin da yake tururuwa, ka asgar haiwani, ko kamar ita ce dama ƙaramar dabba, ilal insani, zuwa ga ɗan adam in ka haɗa ta. Ko ya baka misali cewa kamar ita tururuwa ita ce mafi ƙanƙantar dabbobi ilal insan idan ka haɗa ta da ɗan adam, allazi huwa akmalu, wanda shi ɗan adam shine mafi cika, wa arqa anwa'ihi, ko wa arqa anwa'ahu, sannan kuma shine mafi ɗaukakar nau'insa na wannan abin da yake dabbobi ɗin, domin shi ma yana daga cikin dabba ko. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlain wa minhum man yamshi ala arba. Al kullu muftaqirun ila Allah, ya ce dukkaninsu suna da buƙatuwa zuwa ga Allah, fi wujudihi, a cikin samuwarsa, wa takwinihi, da kasancewarsa, wa fi giza'ihi, ko da kuma a cikin abin da yake abincinsa, wa rizqihi, da arzikinsa. Wallahu wahdahu mawjuduhu, Allah madaukin sarki shi kadai shine wanda ya samar da shi, wa mukawwinuhu, kuma shi ya kasantar da shi, wa mugazziyahu, wa ma'ana mugazziyuhu, kuma shine wanda yake ciyar da shi, wa raziquhu, kuma shine yake azurta shi. Wa ha hiya zi ayati kitabihi, ya ce wannan ita ce aya ma'abociya aya wacce take ta cikin littafinsa. An gane? Taqarrara hazihi haqiqa, wacce ta tabbatar da wannan haƙiƙa din, wa tasbutuha, kuma take tabbatar da ita na menene sani'atan, ko wa tasbutuha nasi'atan, ko kama hiya, wacce take an kawo nassinta kamar yanda take, tana tabbatar da haƙiƙanin ita wannan halitta ɗin da kuma yanda take wannan halitta ɗin. Allah ya ce falyanzuril insanu ila ta'amihi, mutum ya yi duba zuwa ga abincinsa, Anna sababna al-ma'a, haƙiƙa mun kwararo da ruwa sabban kwararuwa. Summa shaqaqna al-arda, sannan muka tsaga ƙasa shaqqan tsagawa. Fa ambatna fiha, sai muka tsirar a cikin ta habban ‘'ya'yan itatuwa, ma'ana ‘'ya'ya wanda yake na ƙwaya, wa inaban da inibi, wa qadban da kuma abin da yake a shine itatuwa wanda suke ɗanye, shine alafan ɗin ko ɗanyen itatuwa domin dabbobi su samu su ci. To shine wa qadban ɗin. Wa zaitunan da kuma zaitun, wa nakhla da bishiyar dabino, wa hada'iqa gulba da kuma lambuna, shine lambu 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 wanda suke gulban, wanda suke a masu a bishiyoyi ko wanda suke masu bishiyoyi masu yawa, bishiya kala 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 kala, shine gulban ashjar. Sannan sai aka ce wa fakihatan da kuma 'ya'yan itatuwa, wa abban da ciyawa. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhrajna bihi, sai muka fitar da shi dalilin saukar ruwan, azwajan, abin da yake nau'i nau'i wanda suke mabambanta, min nabatin na daga 'ya'yan itatuwa, shatta ay mukhtalifa kenan ko mabambanta. Aka ce kulu, ku ci, war'au an'amakum, ku yi kiwon dabbobinku. Wa qala la ilaha illa huwa wala rabba siwa, ya ce babu ubangiji sai shi, wala rabba siwa, babu wani ubangiji saɓaninsa. Fa anzalna minas sama'i ma'an, muka saukar da ruwa daga sama. Fa asqaynakumuhu, muka shayar da ku shi. Wa ma antum lahu bikhazinina, kuma ku kun kasance ko ku ba ku kasance game da shi masu kiyayewa ba. Wa qala, ya ce la razika illa huwa subhanahu, ba mai azurtawa sai shi Allah maɗaukakin sarki. Wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba da take a cikin ƙasa, illa alallahi rizquha, face arzikinta yana ga Allah. Wa ya'lamu mustaqarraha, ya san abin da yake matabbatarta, sannan wa mustawda'aha, da kuma ma'ajiyarta ita wannan rai ɗin ko. Lokaci yayi sai a ƙarasa wannan. Wai za qarrara bila wai za ta qarrara ko wai za qarrara Ta qarrara ne ana ku ta'un guda biyu.
Taƙarrara. Eh. Taƙarrara.
Eh,
Eh.
taqarrara ko bila munazi'in, idan ya tabbata cewa babu wani wanda yake jayayya, annahu la razika illa Allah, cewa babu mai azurtawa sai Allah, kana zalika dalilan, to hakan ya kasance dalili ne ala rububiyyatihi, akan rububiyarsa, li khalqihi, ga halittunsa shi Allah subhanahu wataala kenan ko.
Eh.
No. Riyadus Salihin. Babun farko ne har yanzu ko? Shi kun gane inda aka tsaya? Hadisin Abi Abdurrahman ko na 13, ina ga shi ne.
Eh.
An Abi Abdurrahman Abdullahi bin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhuma qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuli yana cewa in dalaka salasatu nafrin, wasu mutane guda uku sun tafi, mimman kana qablakum, daga cikin wanda suka gabace ku, hatta awahumul mabitu, har sai da suka sauka a wajen kwana, ila garin, zuwa wani kogo, fadakaluhu, sai suka shige shi, fan hadarat sakaratun, sai wani dutse ya gangaro, min aljabal, daga kan dutse, fasaddat alaihim, sai ya rufe su a cikin wannan kogon. Shine fasaddat alaihimul garu, sai ya rufe su a cikin kogon.
Mm.
Faqalu, sai suka ce innahu la yunjikum, haƙiƙa ba abin da zai tseratar da ku, minas sakharati, daga wannan dutse, Illa an tad'u Allah, sai dai idan ku roki Allah ta'ala, bisaliha a'malikum, da kyawawan ayyukanku. Qala rajulun minhum, sai wani mutum daga cikinsu ya ce, Allahumma, ya Ubangiji, kana li abawani, na kasance ina da iyaye guda biyu, shekhani, tsofaffi, kabirani, manya. Wa kuntu la abiqu qablahuma ahlan, na kasance bana shayar da wasu daga cikin iyalai na kafin su wannan iyayen, shine abiqu din. Kuntu la abiqu qablahuma, na kasance kafin su bana shayar da kowa, ahalan, iyalina ne, wala malan, ko dukiya. Me ake nufi da malam? Bayi kenan, yana cikin dukiyarsa. Wala malam, ai dukiya ba za ka shayar da ita. Bayi kuma suna daga cikin iyalan wannan kai da cikin dukiyarsa. To iyalansa da dukiyarsa ta bayi baya shayar da su kafin iyayensa. Sai ya ce fana abi dalabu shajari, sai na yi nisa, ma'ana nisa ya tabbata a gare ni, na yi nisa dalabu shajar, a cikin neman itace da na tafi, yauman, wata rana. Falam urih, ban dawo ba, alaihi ma, gare su wannan iyayen nawa, hatta na ma, har sai da suka yi bacci. Fa halabtu lahuma, sai na tatso madara a gare su, shine gabu qahuma din. Fa halabtu lahuma gabu qahuma, sai na tatso wannan madarar tasu domin na ba su. Fa wajadtuhuma na'imaini, sai na same su suna bacci su biyun kenan. Fa karihtu an uqizahuma, sai na ji bana so in tashe su. Wa sai ya ce wa an agbiqa qablahuma ahlan aw malan, kuma bana so a ce na shayar da wani wanda yake kafin su iyalina ko kuma dukiyata ta bayi. Falabistu, sai na zauna. Aka ce zama ba wai zama ya zauna akan kujera ko abu nan ko ya tsaya kenan. Na tsaya, walqadahu ala yadi, wannan tasar tana hannuna, an taziru istiqazuhuma, ina jiran tashin su, hatta barak alfajru, har sai da alfajir ya keto ya bullo. Wasibiyatu jam'u sibyan, ƙananan yara, ya tadagauna, suna ta kuka suna ta ihu, inda ƙadami, a wajen digadigan ƙafata, suna jin yunwa. Ban ba su ba. Fas sai kaza, sai suka farka suka tashi, fasharaba ko fashariba, suka sha gabu ƙahuma, wannan madarar tasu. To saboda haka sai ce Allahumma, ya Ubangiji, in kuntu fa'altu zalika ibtiga a wajhika, idan na kasance na aikata wannan dan neman yardarka ne, to fa farrij anna ma nahnu fi, ka yaye mana abin da muke cikin sa, min hazihi sakara, na daga wannan dutse. Fanfajarat shay'an, sai wani abu ya buɗe daga cikin dutsen, la yastadi'una al-khuruja minhu, amma ba za su iya fita daga gare shi ba. Wa qala al-akhar, ko qala al-akhar, wani na daban sai ya ce Allahumma, ya Ubangiji, innahu kanat liya ibnatu ammin, ya kasance ina da wata 'yar amina, kanat ahabban nas ilayya, ta kasance ita ce mafi soyon mutane a gare ni. Wa fi riwayatin, a cikin wata ruwaya, kuntu uhibbuha, na kasance ina santa, ka ashaddi ma yuhibbu rijalu an-nisa, kamar abin da yake mafi tsananin abin da maza suke son mata. An gane? Fa'aratuha, sai na nuface ta nan, fa'aratuha, na nuface ta da lalata kenan ko da abin da yake fasikanci, shine fa'aratuha ala nafsiha, sai na nuface ta akan karan kanta, ta bani kanta. Famtana at minni, sai ta ƙi daga gare ni, hatta allamat biha sana minas sinina, har sai da ya zamto ya sauka a gare ta raɗaɗin wata shekara, fari kenan, daga cikin abin da aka samu na fari daga cikin shekaru. To shine abin da ake nufi hatta allamat biha sanatun minas sinin, har sai da abin da ya sauka a gare ta na fari daga cikin shekaru da ake ya riske ta. Faja'atni, sai ta zo min, fa a'taituha 120 dinarin, sai na ba ta dinari 120, ala an tukhalli baini wa baina nafsiha, akan me ta keɓance tsakanin ni da ita, ta bani kanta. Fa fa'alat, sai ta aikata.
Hatta iza qadartu alaiha, har sai da na sami iko akanta. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, falamma qa'adtu baina ko baina rijlaiha, lokacin da na zauna tsakanin ƙafafuwanta, qalat, sai ta ce, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, wala tafuddal khatama illa bi haqqi, kada ka sanya zobe sai da haƙƙinsa. Wannan kinaya ce akan farjinta, tana neman uzuri kada ya keta mata budurcinta ba tare da aure ba. To shine wala illa bi haqqi ko sai da haƙƙinsa. Fansarabtu anha, sai na juya daga gare ta, na rabu da ita. Wa hiya ahabbun nas ilai, kuma ita ce mafi soyayyen mutane a gare ni. Wa taraktu dhahaba allazi a'taituha, kuma na ban mata wannan zinaran da na bata. Allahumma, ya Ubangiji, in kuntu fa'altu zalika ibtiga a wajhika, ya Ubangiji, idan na kasance na aikata hakan dan neman yardarka ne, fa farrij anna ma nahnu fi, ka yaye mana abin da muke cikin sa. Fanfajaratis sakaratu, sai dutse ya buɗe, ghaira annahum la yastati'una al-khuruj minha, sai dai ba za su iya fita daga gare shi. Wa qala salisu, sai na ukun ya ce, Allahumma, ya Ubangiji, ista'ajartu ujara'a, na ɗauki ‘yan wanda suke ‘yan ƙwadago, ma'ana ‘yan aiki, na ɗauke su yi min aiki. Wa a'taituhum ajrahum, na ba su ladansu, gaira rajulin wahidin, in banda mutum guda ɗaya. Taraka allazi lahu, ya bar abin da yake nasa na wannan ladan, abin da yake ladansa. Wa zahaba, sai ya tafi. Fasammartu ajrahu, sai na abin da yake na shuka masa abin da yake ladansa na aikin. Abin da yake fasammartu shine wannan ladan nasa ya ci gaba da juya masa, yana juya masa, yana juya masa, har ya samu samarat. Hatta kasurat minhu al-amwal, har sai da dukiya ta yawaita daga gare shi wannan ladan nasa. Faja'ani ba'da hinin, sai ya zo mun bayan wani lokaci, bayan wani zamani. Faƙala, sai ya ce, ya Abdullah, ya kai bawan Allah, addi ilayya ajri, ka bani abin da yake ladana. Faƙultu, sai na ce, kullu ma tara min ajrika, ya ce duk abin da kake gani yana daga cikin ladanka. Min al-ibli, na daga raƙuma, wal baƙari, da shanu, wal ganami, da tumaki, wal raqiqi, da bayi.
No.
Faƙala, sai ce, ya Abdullah, la tastahzi'u bi, ya kai bawan Allah, kada kai min izgili mana. Faƙultu, sai na ce, la astahzi'u bika, ba izgili nake maka. Fa akhazahu kullahu, sai ya ɗauke ta dukkaninta, wannan dukiyar tasa, shi ladan nasa. Fastaqahu, sai ya kora ta. Falam yatruk minhu shay'an, bai ba komai daga cikinta ba. Allahumma, ya Ubangiji, in kuntu fa'altu zalika ibtiga wajhika, ya ce ya Ubangiji, idan na kasance na aikata hakan dan neman yardarka ne, sai ya ce fa furuj anna ma nahnu fihi, ka yaye mana abin da muka kasance a cikin sa. Fanfajaratis sakharatu, sai dutse ya buɗe. Fa kharaju yamshuna, sai suka fita suka tafiye su. Wannan me yake nunawa? Shine niyya ko wajen aiki. Dama ai an niyya, an yi magana akan fadlu ko niyya ko, saboda al-ikhlas wa idaran niyya ko.
No.
A ci gaba, babu taubati, babun tuba. A qala ulama, malamai sun ce at-taubatu wajibatun min kulli zambin, tuba wajibi ne daga dukkanin zunubi. Fa in kanat al-ma'asiyatu bainal abdi wa bainal lahi ta'ala, idan wannan saban ya kasance tsakanin bawa da tsakanin ubangijinsa ne, la ta ta'allaku bi haqqi adamiyyin, baya ratayuwa da haƙƙin ɗan adam. Falaha salasatu shurutin, to wannan tuba yana da sharaɗai guda uku. Ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu, an yi ƙuli'a anil ma'asiyati. Abinda ake nufi an yi ƙuli'a anil ma'asiyati shine ya kame daga yin wannan saɓa. Wasani, na biyu, an yandama ala fi'iliha, ya nadama akan aikata shi. Wasalisu, na uku, an yi azuma, ya azama, ya yi niyya Allah ya uda ilaiha abadan, ba zai koma zuwa gare shi ba har abada.
Fa in fuqida ahadu salasati, idan aka rasa ɗaya daga cikin abubuwa guda ukun nan, lam tasihha taubatuhu, tubansa bai inganta ba. Wa in kanatil ma'asiyatu, idan kuma saban ya kasance ta ta'allaqu bi adami, ya ratayu da ɗan adam ne, fa shurutuha arba'atun, to sharaɗansa guda huɗu ne. Hazihi salasa, waɗannan guda ukun suna ciki. Na sannan na huɗu, wa an yabara'a min haƙƙi sahibihi, ya barranta ya kuɓuta daga haƙƙin ma'abocinsa, wannan mai haƙƙin kenan ko. Fa in kanat malan, in ta kasance dukiya ce haƙƙin, aw na hawahu ko makamancinta, raddahu ilayya, mayar da ita zuwa gare shi. Wa in kanat hadda qazfin, idan kuma ya kasance haddin ƙazafi ne yayi masa, wa nahawahu da makamancinsa, makkanahu minhu ko aw dalaba afwahu, to ya tabbatar da shi a gare shi wannan abin da yake haddin, to a tabbatar masa da shi wannan haddin shine makkanahu min aw me dalaba afwahu, ko ya nemi afuwarsa. Wa in kanat gibatan, in ya kasance kuma giba ne, cin nama ne, istahallahu minha, ya nemi warwarewa na wannan cin naman da ya daga gare shi, ya warware, ya nemi afuwarsa. Wa yajibu an ya tuba min jami'i zunubi, sannan ya wajaba ya tuba daga dukkanin zunubai. Fa in taba min ba'diha, idan ya tuba daga wani sashi daga cikin zunuban ba duka ba, sahat taubatuhu, tubansa ya inganta. Yana yayi zunubi 10 sai ya tuba daga guda uku ko biyar, to wannan biyar din ya tuba, an karɓi tuban, saura guda biyar. Inda ahalil haƙi ko a wajen ma'abota gaskiya, min zalika zambi, daga wannan zunubi din. Wa baqiya alaihi albaqi, abin da ya saura zai saura a gare shi a kansa na wannan zunubin. Sannan sai ce wa qad tazaharat dalailul kitabi, ya ce haƙiƙa sun bayyanar dalilai na littafin Allah Qur'ani, wa sunna da sunna, wa ijma'ul umma da kuma ijma'in malamai al'umma kenan, ala wujubi tauba, akan wajibcin tuba gaba ɗaya. Qala Allah ta'ala, za a ƙarasa ko?
Na'am.
Allah madaukin sarki ya ce istaghfiru rabbakum summa tubu ilai, ku tuba zuwa ga Ubangijinku, ma'ana ku nemi gafarar Ubangijinku sannan ku tuba zuwa gare shi. Sannan na tsallake aya ɗaya ko? Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah baki ɗaya ya ku taron muminai, wala Allah kwa samu rabauta.
Na'am.
Sai wannan istaghfiru rabbakum summa tubu ilai, ku nemi gafarar Ubangijinku sannan ku tuba zuwa gare shi. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, ya ku waɗanda kuka yi imani ku tuba zuwa ga Allah tuba wanda yake na gaskiya, shine taubatan nasuha, tuban da ba za a koma a sake aikatawa ba. A bashi haka?
Eh.
Za a shiga hadisan nan gaba ko? Bismillah. Na. Sai Bulugal Maram ko? Shi kuma mauluduhu ko? Haihuwarsa Ibn Hajar kin. Wulida fi Sha'aban sana 773, ya ce an haife shi a shekara ta 773 ala shadi'in Nail bi Misra alqadima, tsohuwa kenan, al'atiqa duk ɗaya ne. Wa qala huwa fi zalik, shi ya faɗa a karan kansa a cikin haka, ya ce Sha'aban ana aka haife shi amu salasa min ba'adi saba'a maya ko wa sabi'ina ittifaqul maulud, ya ce a watan Sha'aban shekara ta uku bayan abin da yake shekara 70 kenan ko 70, salasa amu salasa min ba'adi saba, ta uku bayan bakwai ko Mi'ati ne anaku ko mayu? A watan Mayu ko? Wa sabi'ina ittifaq al-maulud, da aka yi ittifaqin wannan haihuwar tasa. Wa kana al-manzilu allazi wulida fihi, ya kasance gidan da aka haife shi a cikin sa, ya qa'u, yana kasancewa a ina? Bi qurbi, ma'ana bil qurbi min darin nuhas, yana kusa da darun nuhas na 11. Wala bisa fihi, ya zauna a cikinsa wannan gidan, ila an tazawwaja, har zuwa lokacin da ya aure bi ummi auladihi, da mahaifiyar 'ya'yansa. Fasa kana bi qa'ati jaddiha, ya zauna a cikin abin da yake ƙa'a, kamar hall ko wani gida ko wani ɗaki na kakanta, shine Mankutur ko Mankutumir sunansa, Mankutumir almujawarati limadarasatihi, wanda yake maƙotakar makarantarsa, Mankutumuriya ko ita ce makarantar Mankutumuriya, dakilu babil ƙandara, a cikin ƙofar ƙandara, bil qurbi min harati biha, a kusa da unguwar biha, biha kenan ko? Ok, biha iddin ko? Wastamarra biha, ya ci gaba da ita hatta mata, har zuwa lokacin da ya rasu. Shine bi qurbi min harati biha iddin, a kusa da abin da yake hara wannan ƙauye ko gari na biha iddin, wastamarra biha hatta mata ko. Wa qad ikhtalafa man tarjama lahu, ya ce hakika sun yi saɓani su malamai, ƙara juna ilimi kenan, wanda ya tarjama sa fi tahdidi yawmi maulidihi, a cikin iyakance ranar da aka haife shi. Fa zakaral biqa'i, biqa'i ya ambata wa Suyuɗi da Suyuɗi, annahu fi thani ashara min Sha'aban, an haife shi a shekara ta 12 a watan Sha'aban. Wa zakara ibn Fahad, shi kuma Ibn Fahad ya ambata, wa ibn Dulun, da kuma Ibn Dulun, annahu shi kuma as-salisu ashara min Sha'aban, shekara ta 13 daga watan Sha'aban. Kama zakara ibn a Tagri Bardi, kamar yanda Ibn Tagri Bardi ya ambata, wa Sakhawi da Sakhawi, annahu shi kuma asani wal 20, shekara ta 22 min Sha'aban. Wannan dai shine duk magana malamai ko 12 ko 13 ko 22. Wana sai ce wanaktalisu ko wanastakhlisu min haza, ya ce za mu talkisi, za mu summary daga hakan, anna yawma maulidihi, haƙiƙa ranar da aka haife shi, yan hasuru, yana tattaruwa, baina sani ashara wasani wal 20 ko, tsakanin 12 da kuma 22 min Sha'aban, daga watan dai Sha'aban, sana shekara ta talasa ko kuma ka ce saba'a mi'a wa salasa wa sittin ne mako wa salasa wa sabi'in, shekara ta 700 da nawa 73. Wallazi yuwafiqu, wanda yake dacewa da ma baina thamin ashara min Fabrairu ko, na daga abin da yake tsakanin 18 watan February, Shibat sana ko, a cikin shekarar shi kuma 1372, shine yadda ake karanta alfu salasa mi'a, sai ka ɗauko wancan ƙaramin sai ka faɗa isna wa sabi'in miladi ko 1372 ko. Nasha'atu, tasowarsa. Nasha Alhafiz bin Hajar, Alhafiz ibn Hajar ya taso yatiman, yana maraya, kama abbara huwa, kama yadda shi a karan kansa ya bayani, an nafsihi, akan karan kansa. Iz mata abu, domin aka ce babansa ya rasu fi Rajab, a watan Rajab, sana 777, a cikin shekara ta 777. Wa matat ummuhu, mahaifiyarsa ta rasu qabla zalika, kafin haka, Wa huwa tiflun, yana ƙaramin yaro. Wa qad asbaha Ibn Hajar, ya ce hakika Ibn Hajar ya wayi gari ko ya kasance fi wisayati ko wasiya ko wisaya, fi wisayati Zakiyuddin, a cikin wasiya da aka bawa Zakiyuddin, shine Abubakar bin Nuruddin Aliyul Karubi ko? To shine da ake karanta Al-Aliyul Karubi, Al-Karubi, shi kuma hijiriya ta 787, allazi kana ra'isu tujjar bi Misra, wanda ya kasance shugaban 'yan kasuwa a garin Misra, shugaban wanda suke 'yan kasuwa ko. Wa qad kanat nasha'atul Hafiz bin Hajar, ya ce hakika tasowa al-Hafiz bin Hajar ta kasance fi gayatil iffa, a cikin kaiwa matuƙa wajen kamewa, wasu yana ko da kiyayewa, wa riyasa da kuma jagoranci. Wa qad zalla fi ri'ayati al-Karubi, ya ce kuma ya kasance a cikin wannan kiyayewa ta wannan mutumin da ake ce masa al-Karubi ɗin, ri'aya ɗinsa, rainansa, kiyayewarsa, allazi lam ya'lu juhudan, ya ce wanda bai taɓa abin da yake gajiyawa ba wajen ƙoƙari, fil inayati bihi, a cikin lura da shi, wa ta'alimihi, da koyar da shi. Wa qad hafiza al-Qur'an al-Karima, haƙiƙa ya haddace al-Qur'ani shi al-Hafiz, lahu tis'u sinina, yana da shekara 7. Wa zalika, hakan ya kasance ne li'annahu lam yadkhul al-kitaba, shi bai shiga cikin karatun littafi ba, hatta akmala 5 sinin, har sai da ya cika shekara 5. Wa qara'a fil kitabi, ya karanta a cikin littafin a wajen ala Shamsuddin ko wajen Shamsuddin bin al-Ilaf. Wa akmala hifzahu lil Qur'an, ya kammala haddasa ta al-Qur'ani ala Sadruddin, wajen Sadruddin shine Muhammad bin Muhammad bin Abdurrazzaq As-Safadi ko. To za a ci gaba ne ko lokaci ya cika? To zai shiga al-kutubul lati atharat fi saqafati Ibn Hajar, littafan da suka yi tasiri a cikin wayewar Ibn Hajar ko? Na. Sira Fulasatun Nur Yaqin, shi kuma na nawa ne? Ne yana ba da namba.
Ta 23, wa talibu Quraish min
23, shafi na nawa?
23.
Shafi?
A'a, darasi. Shafi na 29.
Eh, a naka ko? Ya bambanta da wannan na 24 ne.
Talibu Quraish.
Minan nabi ko? To abu na 23 shine matlabu Quraishin minan nabi, neman da Quraishawa suka yi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lamma ra'at Quraishun, yayin da Quraishawa suka ga cewa annal iza, a hakika ita cutarwa da suke yi, lam yajid naf'an, bata amfanar da, ma'ana bata sanya, bata samar da abin da yake amfanarwa ba. Bal sai dai ma zadal muslimina imanan, ta ƙara wa musulmai imani, wa yaqinan, da yaqini. Wa mashau ila rasuli sallallahu alaihi wasallam, sai suka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dalabu minhu, suka nema daga gare shi an yi abu da alihatahum, da ya bauta wa allolinsu. Akwai da yawa kurakuran shakal ko na canjawa dai ake gyarawa ake, inda ka iya ka karanta nahu za a gane akwai kurakurai tafin ira na wasali, wani su yi masa damma, wasu masa kaza, amma wajen karatu sai ka gyara da yawa. Gashi na watsalabu minhu an yi abu da alihatuhum suka sa, kaga ba daidai ba ne a nahawu.
An yi abu da alihatahum, da ya bauta allolinsu, wa ya abudu ilahahu, shi ma su ma su bauta ubangijinsa. Fa anzalallahu alaihi, nan ma suka ce suratul kafirin, kaga ba dai suratul kafirin, sai Allah ya saukar a gare shi suratul kafirin ko ai mafulin biyu ne ko za mu zo. Sai aka ce na uku, falamma ayisu, yayin da suka yanke ƙauna, ɗalabu minhu, sai suka nema daga gare shi an yusqida min alquran, da ya cire ya sauke ko daga cikin abin da yake alqur'ani, ma yugizuhum, abin da yake bata musu, min zammi alihatihim, na daga zargin allolinsu da ake a cikin alqur'ani, wa ibadatihim, da kuma bautarsu. Aw yubaddilahu, ko nan ma yubaddiluhu suka sa ko aw yubaddilahu bi qur'anin akhar, ko kuma ya canja shi da wani alqur'anin na daban, ko kamar yadda aka faɗa a cikin suratul Yunus ko qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi ko daga ƙarshe abin da ya ga musu kenan. Fa anzalallahu jawaban lahum, sai Allah ya saukar da jawabi, ma'ana jawabi amsa a gare su. Qul ma yakunu li an ubaddilahu, shi ma sun canja aya, an ubaddiluhu suka ce, haka ba haka aya take. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya, kace bai kamata a gare ni in canja shi min tilqa'i nafsi, da karan kaina, in attabi'u, kadai abin da nake bi, illa ma yuha ilayya, shine abin da aka yi wahayi a gare ni. Al-khulasa, lamma ya isu minhu, lokacin da suka yanke ƙauna daga gare shi, dalabu minhu, suka nema daga gare shi an yi abu da alihatahum ne da ilahahum ko da ya bautawa abin da yake allolinsu ko ubangijinsu. Wahum ya abuduna ilahahu, kuma su ma su bauta ubangijinsa. To can sai dai ya zama to alihatahum ko au an yugayyira alqur'ana, ko kuma ya canja alqur'ani allazi fihi sabbun li alihatihim, wanda a cikinsa akwai zagi ga allolinsu. Hijratul habashatil ula, hijratul habashatil ula, hijira ta Habasha wacce take ta farko. Lamma ra'a annabiyyu sallallahu alaihi wasallam ma yalhaqu bi ashabihi, yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga abin da yake samun sahabbansa min al'azana, daga cutarwa, wa anwa'il azab, da kuma nau'i nau'i na azaba, amarahum, sai ya umarce su bil hijrati ila al-habasha, da yin hijira zuwa Habasha. Falamma to fahajara asharatun min ashabihi, sai wasu mutane daga cikin sahabbansa suka yi hijira, wa khamsu niswatin, da mata guda biyar, minhum Usman bin Affan radiyallahu anhu, daga cikinsu akwai Usman dan Affan, wa zawjatuhu, da matarsa Ruqayya bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Ruqayya yar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad raja'u ba'da salasati ashhurin, ya ce hakika sun dawo bayan wata uku, bi sababi alamil gurbati, saboda dalilin ciwon baƙunta, ma'ana raɗaɗin baƙunta shine alamul gurba, wa qillatu, ma'ana wa qillati adadihim, da kuma ƙarancin adadinsu. Wa kana zalika fi sanatil khamisa min al-hijra, hakan ya kasance ne a cikin shekara ta biyar daga hijira. Wa hiya awwalu hijratin, ko wa hiya awwalu hijratun fil islam, kuma ita ce farkon hijira a cikin musulunci. Alkulasa sai aka ce lammashtadda azabil muslimina, yayin da cuta ta tsananta ga musulmai, amarahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya umarce su bil hijrati, da yin hijira, ila Habasha, zuwa Habasha. Fa hajara asharatu rijalin, sai mazaje guda 10 suka yi hijira, wa khamsu nisa'in, da mata biyar. Wa raja'u ba'da salasati ashhurin, sai suka dawo bayan wata uku. Islamu Hamza, Musulunta, ma'ana islamu Hamza wa Umar, musuluntar Sayyidina Hamza da Sayyidina Umar. Fi sanatil khamisa, a cikin shekara ta biyar, aslama rajulani, wasu mutane guda biyu sun musulunta, min kibari Quraishin, daga cikin manyan-manyan Quraishawa, mashhurani bil quwwa, wanda suka shahara da ƙarfi, wa shaja'a da gwarzantaka. Wa huma Hamza, su ne akwai Sayyidina Hamza, dalilin musuluntarsa wata baiwa ce ta yi masa bayanin yadda Abu Jahal yake cutar da ɗan ɗan uwansa Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai ya je wajen wannan shaƙiyin shi Ibnu Jahal ko Ibnu menene, Ibnu Jahal ɗin ko Abi Jahal kai. To saboda ya je wajensa sai ya ma'ana ya ɓata masa kai, ya masa kaca-kaca, ya zazzage shi, ya ce ta yaya za ka dinga zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ni ma ina cikin addinin sa? To daga nan sai ya zo ya musulunta, kuma ya kyautata wannan musuluncin nasa, sai aka kirawo shi da Asadullah, shine Hamza, ammun nabi kenan, ammun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa Umar, mutum na biyu, shi kuma dalilin musuluntarsa ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam dama yana fatan musulunta shi Sayyidina Umar din. Dab da lokacin musuluntarsa Annabi yana addu'a yana ce Allahumma izzal Islama bi Umar, ya Ubangiji ka ɗaukaka addinin musulunci, ka ba addinin musulunci izza da musulunta Sayyidina Umar. Saboda haka sai wannan addu'a ta faru, dalilin albarka addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya karɓi addu'a, sai Sayyidina Umar ya musulunta. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, sani al-khulafa'ur rashidin, shine na biyu daga cikin khulafa'ur rashidin. Wa kana Umar qabla islamihi, Sayyidina Umar ya kasance kafin musuluntarsa min azamil mu'aridina lil Islam, daga cikin mafiya girman wanda suke kau da kai daga musulunci, wal muntaqimina mimman aslama, da kuma wanda suke fushi ga wanda suka musulunta. Fa azzallahu al-islama bi islamihima, sai Allah ya ɗaukaka addinin musulunci dalilin musuluntar su Sayyidina Hamza da Sayyidina Umar din. Wa kana al-muslimuna fi zalika al-waqti, musulmai sun kasance a wancan lokacin ko a wannan lokacin 40 rajulan, mutane ne guda 40, wa ihda ashara imra'atan, wa ihda asharata imra'atan, da kuma mata 10. Sai na ƙarshe kulasa sai a tsaya kansa, shine fi sanatil khamisa minan nubuwa, a cikin shekara ta biyar daga annabta, a azzallahu al-islam, Allah ya ɗaukaka addinin musulunci bi Umaraini ko da Sayyidina Umar, Umar guda biyu ko menene ya aka ta ɗauke kuma ya ko waye canja to kai waye canja sai mai wutan mana to wanda ya canja ya mai da ita nefa da kai bata da an ɗauke an gane. To shine azallahu al-islama bi Umar bin Khattab, Allah ya ɗauka addinin musulunci da Sayyidina Umar dan Khattab, wa Hamza bin Abdul Muttalib, da kuma Hamza dan Abdul Muttalib, amun nabi sallallahu alaihi wasallam, amun annabi sallallahu alaihi wasallam. Na. Sai Akhdari ko? Shi kuma
Faslun lis-salati nurun azim.
Shi ne? To. Fasulun fasali. Lissalati nurun azim. Sallah tana da haske mai girma. Tushriqu bihi, da take haskawa da shi, qulubal musallin, zukatan masu sallah. Wala yanaluhu, ba wanda yake samun sa, illa al-khashi'una, sai masu khushu'i. Fa iza ataita ila salati, idan ka je zuwa sallah, fa farriq qalbaka, ma'ana ka karkatar da zuciyarka mina duniya, daga duniya, wa ma fiha, da abin da yake cikin ta, washtagil, ka shagaltu, bi muraqabati maulaka, da kiyaye majibincinka, muraqaba kenan, ka dinga jin cewa Allah yana tare da kai, in kai baka ganin sa ko to shi yana ganin ka. Allazi tusalli liwajhihi, wanda kake yin sallah saboda neman yardarsa, Wa taqid, ka ƙudurta cewa anna salata, haƙiƙa ita sallah, khushu'un, khushu'i ce, nutsuwa, wa tawadu'un, da ƙanƙan da kai, lillahi, ga Allah, subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi, bil qiyami, da tsayuwa, war ruku'i, da ruku'i, was sujudi, da sujada, wa ijlalun, da girmamawa ko wa ta'zimul lahu, da kuma girmamawa a gare shi, bit takbiri, da yin kabbara, wa tasbihi, da tasbihi, wa zikiri, da zikiri. Fa hafiz ala salatika, ka kiyaye sallaka, fa innaha a'zamul ibadat, domin ita ce mafi girman ibadu. Wala tatruku shaytana yal'abu bi qalbika, kada ka bar shayɗan yayi wasa da zuciyarka, wa yashgilika ko wa yashgiluka an salatika, ya shagaltar da kai daga sallarka, hatta ya ɗimisa qalbaka, har sai ya shafi zuciyarka ko ya yi shafa a zuciyarka. Wa ya harimaka min lazzati anwari sala, kuma ya haramta maka abin da yake jin daɗin hasken sallah. Fa alaika fi dawamil khushu'i fiha, ana umarta ka da dawwamar khushu'i a cikinta. Fa innaha tanha anil fashai wal munkar, domin ita sallah tana hani akan alfasha da kuma munkari, abin ƙi kenan. Bi sababil khushu'i fiha, saboda dalilin khushu'i a cikinta. Fasta'in billah, ka nemi taimako da Allah, ma'ana taimakon Allah. Innahu khairu musta'anin, domin shine mafi alkhairin wanda ake neman taimako. Fasulun lissalatil mafrudati sab'atu ahwal, sallolin farillai suna da halaye guda bakwai, murattabatin, wanda suke a jere, tu'adda alaiha, da ake gabatar da su a kansu, daga wannan mataki sai wannan mataki, in ba a samu wannan dama ba za a yi wannan, shine murattaba din. Arba'atun minha, huɗu daga cikin su, alal wujubi, akan wajibci ne, wa salasatun alal istihbabi, guda uku kuma akan mustahabbanci, ana nufin duk wanda kai a madadin kowanne yayi. Fallati alal wujubi, waɗanda suke akan wajibci, awwaluha, na farkon su, alqiyamu, tsayuwa, kayi sallah a tsaye, bigairi istinadin, ba tare da jingina ba. Summa alqiyamu bi istinadin, mataki na biyu kenan, in ba za ka iya tsayuwa din ba, sannan ka tsayu amma ka jingina, tare da jingina. Na uku, summa aljulusu bigairi istinadin, sannan zama ba tare da jingina ba. Summa aljulusu bi istinadin, sannan na hudun shine zama, sannan zama da kuma jingina. Kaga wannan wajibci ne ko? Wajibi ka yi a tsaye ba jingina, in baka iya ba sai ka jingina a tsaye, in baka iya ba kai a zaune ba jingina, in baka iya ba sai ka a zaune da jingina ko? To sai ce fa tartibu baina hazihi arba'ati, jeranta tsakanin waɗannan guda hudun, alal wujubi, akan wajibci ne. Idza qadara ala halatin minha, idan ya sami iko akan wani hali daga cikin su, wa salla bi halatin dunaha, to amma sai ya salla da wani hali ba shi ba, batalas salatu, sallarsa ta lalace. Wa salasatu allati ala istihbabi, guda ukun da suke akan mustahabbanci, hiya, su ne, an yusalliya al'ajizu, shine wanda yake gajiyayye, wanda ya kasa yayi sallah ko al'ajizu an hazihi salasa, wanda yake ya kasa yin sallah akan waɗannan halaye guda uku almazkura, wanda aka ambata, to sai yayi ala janbihi al'ayman, ya akan gefensa na dama, summa al'aisar. Kun gane? An yusalli al'ajizu, yayi sallah wanda yake ya kasa, an hazihi salasa, akan waɗannan abubuwa guda uku almazkura, wanda aka ambata, to su ne kamar haka: ala janbihi al'ayman, akan gefensa na dama, summa alal aisar, sannan kuma akan hagu, a kishingide kenan, summa ala zahari, sannan kuma akan bayansa. Fa in kalafa fi salasati, idan ya saba a cikin waɗannan guda uku, lam tabud, ma'ana lam tabdul salatuhu, sallarsa bata lalace ba. Wal istinadu allazi tabdulu bihi salatul qadiri ala tarkihi, ya ce jingina wacce sallah take ɓaci da shi shine sallar mai iko akan barinsa. Kun gane ko? Jinginar da sallah za ta iya ɓaci da shi shine mutum wanda yake da iko akan barinsa ya sallah da wannan jingina ɗin. Huwa allazi yasqutu bi suqudihi, shine wanda yake faɗuwa da faɗuwarsa. Idan abin ya faɗi shi ma zai faɗi ko? Idan kuma ya jingina da shi ba zai faɗi ba. Wa in kana la yasqutu ko?
Idan ya faɗi.
Me?
Abin da ya jingina.
Eh, ma'ana ana nufin abinda mutum yake sallar da take mutum za ta iya ɓaci shine wanda zai iya sallah ba tare da ya jingina da wani abu ba.
Sai ji.
Ko ya jingina to sallarsa ta lalace. Shi kuma wanda aka halatta shine wanda zai jingina da wani abu, in abun ya faɗi da wanda ya jingina da shi, shi ma faɗuwa zai.
Eh.
Ka gane? In ba shi ba zai iya tsaya ba. To an halatta masa ya jingina ya sallah da shi ɗin. Ka gane? To shine huwa allazi yasqutu bi suqudihi, shine wanda yake faɗuwa da faɗuwarsa. Wa in kana la yasqutu bi suqudihi ko idan ya kasance kuma baya faɗuwa da faɗuwarsa, ko ya sake shi ko bai dafa shi ba, ba zai faɗi ba. Fa huwa makruhun, wannan makruhi ne ya salla a wannan halin. Na ƙarshe ko za a ƙarasa, ai wani fasalin zai shiga. Wa amma nafilatu, amma ita nafila fa yajuzu, ya halatta lil qadiri alal qiyami, ga wanda yake da iko akan tsayuwa, an yusalliya ha jalisan, da ya sallace ta a zaune. Wala hu nisfu ajril qa'imi, amma yana da rabin ladan wanda ya tsaye.
Mm.
Wa yajuzu, ya halatta an yadkulaha jalisan, ya shige ta a zaune, wa yaquma ba'da zalik, amma sai ya miƙe bayan hakan, sai ya ƙarasa wasu ‘yan ayoyi sannan sai ruku'i da sujada. Aw yadkhulaha qa'iman, ko kuma ya shige ta yana tsaye a tsaye. Wa yajlisu ba'da zalik, sai ya zauna bayan hakan lokacin da ya gaji. Illa an yadkhulaha bi niyyatil qiyami fiha, sai dai idan ya shige ta da niyyar tsayuwa a cikin ta, fayamtani'u julusuhu ba'da zalik, to wannan zaman nasa sai a hana, sai ya hanu, a hana shi zama wannan zaman nasa bayan hakan, tunda yana ma da niyya ai zai a tsaye ko.
Na.
No. No. Saura guda biyar. Wancan an gama shi, ba ku ɗauko ba kawo hidaya ba, ba ku samu ba, sai dai wani satin kin ai an gama wancan tajwidin.
Eh.
Eh,
A bashi su.
duk babu ko an zo da shi, bari a gama wannan. To shikenan, ba ka zo da shi ba ko? To sai wanne?
Ustaz. Sai abin nan nahawul wal.
Na wulwadi.
Eh. Sai
Eh, sai wancan ba durus ba, ai shikenan. Eh,
saura biyu.
shafi na nawa? Alfa'il ne ko?
Eh, alfa'il. Alfa'il.
To alfa'il mai aiki kenan ko?
Mm.
Alfa'il ismun marfu'un, suna ne mai rufu'an, aka ci rufu'a damma kenan. Taqaddamahu fi'ilun, wanda aiki ya gabace shi, sai da aka yi aiki sannan sai fa'il ya zo. Wa dalla ala allazi fa'ala al-fi'la, kuma ya nuni akan wanda ya aikata aikin. Al-misal, al-amsila, sai aka ce daral usfuru, tsuntsun ya tashi. Na biyu jaral hisanu, dokin ya gudu. Na uku la'ibal waladu, yaron yayi wasa. Kun ga alwaladu, al-usfuru, al-hisanu su ne fa'il ɗin. Ya'umu samaku ko kifi yana iyo a cikin ruwa. Sai na biyar yalsa'ul ba'udu, sauro yana cizo. Kun ga shi ma alba'udu shine abin nan fa'il ko? Sai ta akulul bintu, yarinya tana ci ko tana ci, ta yi wa abinci ne ko wani abin dai, tunda an ce ta akulu kawai. Albahasu al'amsalatu sabiqa kulluha jumal, misalai da suka gabata dukkaninsu jumloli ne. Wa kullu jumlatin minha, dukkan wata jumla daga cikinsu ta takawwanu, tana kasancewa min fi'ilin wasmin, daga fi'ili da suna. Wa iza bahasna fil amsalati salasati ula, idan muka yi bincike a cikin misalai na ukun nan na farko, nara za mu ga cewa annal lazi ɗara, wanda ya tashi, huwal usfuru, shine tsuntsu. Wallazi jara, wanda ya gudu, huwal hisanu, shine doki. Wallazi la'iba, wanda ya wasa, huwal walad, shine yaro. Fa yakunu al usfuru, sai tsuntsu ya kasance huwal lazi fa'ala ɗairan ko, wannan tsuntsun shine wanda ya aikata wannan tashin. Wal hisanu huwal lazi fa'ala al jaryu, shi kuma doki shine wanda ya aikata wannan gudun. Wal waladu huwa allazi fa'ala al la'ib, shi kuma yaro shine wanda ya aikata wasan.
Na'am.
Walizalika, saboda haka, yusamma kullu wahidin min hadhihi al-asma'i salasa, ake kiran kowane ɗaya daga cikin waɗannan sunaye guda uku fa'ilan, ake kiransa fa'ili. Wa kaza yuqalu fi baqiyatil amsila, haka za a faɗa a cikin abin da ya rage na sauran misalai. Wa iza nazarna ila kulli ismin, Fil amsalati sabiqa, idan muka yi duba zuwa kowanne suna daga cikin misalai da suka gabata, wajadnahu, za mu same shi masbuqan bi fi'ilin, an rigaye shi da aiki, sai da aiki ya zo sannan ya zo. Wa wajadna akirahu marfu'an, za mu samu kuma ƙarshen sa marfu'i ne, an masa rufu'a. To sai tamrin na farko, istakhrijil fa'ila, ka fitar da fa'ili min kulli jumlatin min al-jumal al-atiya, daga cikin kowace jumla daga cikin jumloli masu zuwa. Sahaddiku, zakara yayi cara. Addiku shine fa'il ko? Wa qafa sauru, sa ya tsaya. Asauru shine fa'il. Baka difulu, yaro yayi kuka. Addifulu shine fa'il ko? Ja'a dabibu, likita ya zo. Addabibu ko? La'ibal auladu, yara sun yi wasa. Al auladu huwa al fa'il. Ladaga su'uban, maciji ya yi harbi ko? To asuban shine fa'il. Sai aka ce ista'amala al-amilu, mai aiki yayi aiki, kuma shi ma al-amil. Zara al-fallahu, manomi ya shuka. Hadara al-ga'ib, wanda baya nan ya zo, ga shi ma al-ga'ib shine fa'il. Na biyu, tamrid sani, da fa'ilan li kulli fi'lin min al-af'al al-atiya, ka sanya fa'ili ga kowane fi'ili daga cikin ayyuka masu zuwa, fa'ili zaka sa masa. Nabaha, yayi haushi, sai ka ce mi nabahal kalbu ko? Yadda haku, yana dariya, me kenan? Yadda haku waladu ko? Ya buki fa, yana kuka, sai dai shi dama ko ya buki dubul ko aka ce rajulu ko? To ai shi ne ko? Nadaha, suka kenan da ƙaho ko? Sai ka ce nadahal karufu ko? Misali, ai shi yake da ƙaho ko? Ko asauru ko? Shi ma yana da shi ko? Yashrabu, yana sha. Yashrabu rajulu. A ɗasa yayi atishawa. A ɗashal waladu. Safara, yayi tafiya. Safara tajiru. Sai yarkabu, to yana hawa ko? A ba za ka ce himar ba. In ka ce yarkabu da himar, a ya zama to maf'ulin biyu ne ko? Shi kuma wancan fa'ili mudari. Sai dai ka ce yarkabuwa, yarkabu Ibrahim ko? Na uku, tamrid sani, da'il asma'a al'atiya, ka sanya sunaye masu zuwa fi jumalin, a cikin jumloli, bi haisu yakunu kullu wahidin minha fa'ilan, ta yadda kowane ɗaya daga cikin su zai zamto fa'ili. At-tilmizu, kaga fa'il aka baka ko? Ka kawo masa abin da yake fa'il, aiki zaka sa masa. Aiki zaka kawo masa, ai an baka fa'ili ne a nan. At-tilmizu ba fa'ili ba ne ko? Yawwa. Eh, akala tilmizu ko? Eh. As-sa'alabu, dila, sai ka kawo mai fa'il ɗinsa, aikinsa. Ya akulu sa'alabu ko? Iya guda biyu ake so, banda wanda abin. Ar-rajulu, shi ma sai ka kawo masa, mutum kenan. Ka kawo masa fa'ili, aikin da yake. Ar-rajulu yajri, yana gudu. Safinatu, jirgin ruwa. To, safinatu tajlis, tajlis safinatu ko? Ko kuma safinatu tajri ko? Annamlu, tururuwa.
Jimla ta kasance ismiya ko?
Eh, fi'iliya zaka iya juya ta ba? Eh, ko ismiya ko fi'iliya. Annamlu fa, tururuwa. Ko? Eh? Taksuru? Eh, wannan taksuru ko wannan ai, eh, zai iya ɗauka ko?
Qalatin namlu.
Eh, qalatin namlu? To qala ko? Ka ɗauko aya gira ko? Eh, qalatin namlatun ko? Ai ba a kawo ta ummu a nan. Sai dai qalan namlu ko? Can sa aka qalatin namlu, tururuwa dangin suka ce ko?
Haka shi ne jam'in ta.
Eh, jam'in annamlatu ba? Shine jam'in.
Duk da an sa ta'un ta zama.
Eh, da zama jam'i ko?
Na'am.
Kamar da aka ce sibiyatu ko? Asibiyatu. Yara.
Shi ma kawai ta'un.
Eh, ga nahalatu ko? Nahalatu.
Ita ma
Zuma ko?
ta zo a
Alkhadimu, ɗan aiki ko? Sai aljundu. Eh, runduna ko? Na huɗu, za ka ce kawai min kalmatul atiya jumlan, ka yi jimloli ko? Daga kalmomi masu zuwa za ka sa musu jimloli. A mu'lafatan ko? Wanda suka dace.
Min fi'ilin wa fa'il, na daga fi'ili da fa'ili. Mula'imin, wanda ya dace. Mula'imin lahu, wanda ya dace da shi. Sahala ko shine kukan doki ko haniniya ta doki. Sai Sahala lisanu fi'ilin wa fa'il aka ce shine ko yayi.
على الحسن.
Na ɗaha na suka ko shi ma sai ka kawo a tilmizu ɗalibi, aljamalu raƙumi, attajiru shaka ya kai kuka ko ƙara kenan. Shakar rajulu ko ba a ya siya. Baraka ya kwanta, raƙumi kenan, kwanciyar raƙumi ta ake cewa baraka ko. Almaridu mara lafiya, alkarufu tunkiya, alisanu rago, wannan kai doki ko. Sai hafiza ya haddace. Yayi ko? Eh. Ai kuma zai shiga da an ƙarasa ko? Irabi zai shiga. Eh, na biyar ɗin shine aka ce kawai sitta jumal, kayi jimla guda shida, tashtamilu kullu wahidatin minha, kowace ɗaya daga cikin su za ta ƙunshi ala fi'ilin, ala fa'ilin kai, akan fa'ili mai aiki. Wa yakunu al-fi'lu mudari'a, amma fi'ilin ya zama to mudari'i ne. Fi salasatil ula, a cikin ukun farko. Na uku, sannan sai ce na biyu wa madiyan fi salasati saniya, a cikin ukun kuma na biyu sai ya zamto madi ne shi fi'ilin. An gane? Eh. Tamrin na shida fil insha, insha'i ne AC ko? Sai aka ce hati kamsa jumal mawdu'uha fallah, ka kawo jumloli guda uku mawdu'inta shine wannan manomin yayi kaza yayi kaza ko, ka kawo jumla. Waja'al fallaha fa'ilan, ka sanya fallahin manomin shine fa'ili. Sannan na biyu hati khamsa jumal mawdu'a, ita kuma alfa'aratu bera, sai ya zamto shine mawdu'inta. Waja'al alfa'arata fa'ilan, sai ka zamto ka sanya fa'il shine wannan kai fa'ara shine fa'il din. Namuzat.
Wannan na
Eh, shine irabun ko? To sai aka ce namuzat sample kenan ko? Fil irab. Hadara al-ga'ib, wanda baya nan ya zo. Sannan ya ɗiru zubabu, ƙuda yana tashi. Hadara shine fi'ilu madi, fi'ili da ya wuce ko? Ya ɗiru kuma fi'ilu mudari'in, shi kuma fi'ili mudari'i. Al-ga'ibu sai ya zama to fa'ilun marfu, mai aiki wanda aka yi masa rufa'a. Azubabu shi ma fa'ilun marfu, fa'ili ne wanda yake marfu ko? Ka fara irabi kenan. Sai aka ce to kai irabun wannan fadan naharu ko ya kwarara, kogi ya kwarara. Fada fi'ili madin ko, annaharu fa'ilun marfu. Sai yarbahu tajiru, yana samun riba dan kasuwa. Yarbahu fi'il mudari'in ko, sai ya zama to attajiru shine fa'ilin marfu. Na. To sai wannan durus ko daidai ina aka tsaya?
An za mu shiga tamarin ɗin nan. الدرس التاسع tamarin ɗin shi za a
Tasi, eh ko na gani. Ikra waktuf. Muhammadu ɗalibun qadimun, Muhammad ɗalibi ne da ɗaɗɗe. Na biyu aka ce a zalika rajulu mudarrisun jadidun, shin wancan mutumin sabon malami ne? La, a'a, huwa ɗabibun jadidun ko shi likita ne sabo. Haza darasun sahalun, wannan darasi ne mai sauƙi. Abbas tajirun shahirun, Abbas ɗan kasuwa ne shahararre. Bilalu muhandisun kabirun, Bilal injiniya ne babba. Sai aka ce al-inkiliziyatu lugatun sa'abatun, English language wai yare ne mai wahala ko? Sun ce wai su a nan da yake larabci ne sai suka ce lugatun Arabiya lugatun sahalatun ko, amma kuma ya fi English wahala ko, saboda ka'idojinsa yana da ka'idoji, ga abin da yake balaga ko, ga adab, ga sarf ko, ga nahau. Ai wannan nahawun da muke daban yake, akwai sarf, ilmul sarf yana da muhimmanci, yanda zaka sarrafa kalma ka gano tun daga asalinta, in ta canja kana gane wannan, kana ganin wannan kalma zaka ce ai asalinta kaza ne, sai ka gane ma'anarta cikin sauƙi. Amma in baka iya sarfu ba zaka wahala, wata kalma ka kasa me ake nufi da ita ko. Wannan mawazin ɗin da aka kawo, almazidu sulasi ko almazidu ruba'i ko, da aka kawo wannan shi ma yana da muhimmanci. Kalmar da ake ƙara mata guda uku ko guda huɗu, Asalin kalma ba ta wuce shida dama, kamar yadda suka faɗa. Ƙarin da za a yi mata zamto gaba ɗayanta shida ce. Za mu zo za mu yi insha Allah sarfin shi ma nan gaba an gama nahau. An gane?
Na'am.
To sai a anta rajulun gani aka ce shin kai mutum ne mawadaci mai kuɗi kenan? La ana rajulun faqir. Yace a ni mutum ne talaka. Alqahiratu madinatun kabira, Cairo kenan shine Qahira, birni ne wanda yake babba. A anta mudarrisun qadimun, shin kai daɗaɗɗen malami ne? La ana mudarrisun jadidun, a ni sabon malami ne. A Hamidu ɗalibun kaslanun, shin Hamidu ɗalibi ne kasalalle? La huwa ɗalibun mujtahidun, a shi ɗalibi ne mai ƙoƙari. Da'a fil farak fil jumal al atiya na'atan munasiban, ka sanya a cikin wajen da ba komai cikin jumloli masu zuwa ka sanya masa na'at. Akwai na'at wal man'ut ko?
Na'am.
Khadija ɗalibatun, kaga na'at ɗin shine sifa ko?
Na'am.
Man'ut kuma sifa ta hudun abin da aka siffanta shi. To Khadija ɗalibatun sai ka ce mujtahidatun misali, ka siffanta ta da ƙoƙari. Na biyu Khalid tajirun me kabirun, babba. Al'arabiyatu lugatun sahalatun ko? Al'usfuru da'irun sagirun. At-tufahu fakihatun lazizatun. Ana mudarrisun jadidun. Muhammadu ɗabibun kabirun ko misali. Al-inkiliziyatu lugatun sa'abatun, mai wahala ko? A anta ɗalibun kaslanun. Alƙa'iratu madinatun kabiratun. Da fil makani alkhali fil jumal atiya man'utan munasiban, shi kuma ka sanya masa man'ut ɗin ko? Wancan na'at ita ce sifa ɗin, shi kuma wannan wanda ake sifantawa ɗin zaka. Al'arabiyatu lugatun sahalatu. Ana ɗalibun ƙadimun. Ammaru tajirun ganiyun. Haza ko me kursiyun maksurun ko haza maktabun ko maksurun dai yake. Faisal ɗalibun kaslan. To ikira aka ce kaslanun shi ma ma'auni ne na larabci. Ala wazn fa'alanu ko? Kaslanun, jaw'anun, adashanun, gadbanun, mal'anun ko? Wannan adashanun mai jin kishirwa, gadbanun mai fushi, mal'anun cikakke wanda aka cika. In mata ne sai a ce jaw'a ko muna mace ne, adisha haka ake cewa mace, gadba ko mala'a shine yanda ake faɗar shi kuma na mace. Wannan za a ce masa jaw'anun mace, a ce mata jaw'a.
Manƙusi ne ƙarshen kenan.
Eh? Eh, manqus za a sa.
Manƙus ne ƙarshen.
Eh. Kun gane? Zai kawo muku ma'ana. Ana jaw'anun namiji kenan ko? Sai ya ce ni mai jin yunwa ne, ni ina jin yunwa. Na biyu a anta jaw'anu, shin kai kana jin yunwa? La ana atshanu, a kishirwa nake ji. Limaza almudarrisu gadbanul yau, saboda me yasa yau malam ya fushi ko malam yake fushi? Alkobu mal'anun, kofin a cike yake. Alkalmatul jadida al-lughatu language kenan ko? Shahiru shahararre, almadinatu birni kenan, at-ta'ir tsuntsu, al-yawm rana, sai kaslanun kasalalle, jaw'anun mai jin yunwa, adishanun mai jin kishirwa, mal'anun cikakke, gadbanun mai fushi, al-usfuru tsuntsu. Ainal mudarrisu, ina malamin yake?
Akramakallah. Shi wannan kalmar at-ta'ir, at-ta'ir bambancin su da jirgi shine ta'ut ta'anis ta ƙarshe kenan.
Eh gaskiya ne, shi wancan at-ta'iratu ko? Eh at-ta'iratu, wannan kuma at-ta'ir dama daga shi aka kwaikwaya ai. Sample ɗin ma ai tsuntsun suka kwaikwaya ko? Yanda yake shape ɗinsa ko? Akwai mai kama da tsuntsun, akwai mai kama da kifi kuma ko? Eh. To shi za ka gan shi haka. Wancan mai dan wannan hannayen guda biyu za ka ga ai kamar tsuntsu yake ƙaramin ko? Dogo kuma wanda yake mai jelan nan shine kaman abun nan ɗin ko? Kifi. To sai huwa fil hawa fi aka ce ainal mudarris ko? Ina malamin yake? Huwa fil fasli, yana cikin aji. Wa ainal mudarrisul jadidu, ina sabon malamin yake? Huwa indal mudir, yana wajen mudir, shugaban makaranta. Aina ɗalibul jadidu, ina sabon ɗalibin yake? Zahaba ilal maktaba, ya tafi zuwa library ko office, duk ana faɗa wannan. Office yana ɗaukar wannan. Maktaba ita ma tana ɗaukar wannan. Man zalika rajulu ɗawil, wane ne wancan dogon mutumin? Allazi kharaja al'ana min al-madrasa, wanda yanzu ya fita daga makaranta.
Huwal mudirul jadidu, shine shugaban makaranta sabo. Wa manil waladul sagiru allazi kharaja al'ana min al-fasl? Wane ne wannan yaron ko wane ne yaro wanda yake ƙarami wannan wanda ya fita yanzu daga aji? Huwa bunul mudiril jadid, shi ɗan shugaban makaranta ne sabo. Liman tilka sayyaratul jamilatu? Ta wace ce waccan sabuwar mota? Hiya lil mudiril jadid, ta sabon malam shugaban makaranta ce. Liman hazal kitabul kabir? Kaga ana ba da sifa da nad wal man'ud ko yake ta bayarwa. Wa na wane ne wannan littafin babba? Huwa lil mudarris, na malami ne. A huwa lil mudarris, shin na malami ne? La, a huwa lil dalibil jadid ko na sabon ɗalibi. Ai sai ce ainal mulaqatu sagiratu, ina ƙaramin cokalin yake? Hiya fil kob, yana cikin kofi. Ainal kursiyul maksur, ina karyayyen kujerar take? Huwa huna ko huwa hunaka, tana can. Tamarin ikra waktub. Ad-dabibul jadidu fil mustashfa, sabon likitan yana cikin asibiti. Wa dabibul qadimu fil mustawsaf, shi kuma daɗaɗɗen likitan yana mustawsaf ko shine clinic ko ana faɗa wannan shine clinic, ƙaramin asibiti. Shi kuma saidaliya shine chemist ko saidaliya. Alƙalamul maksur alal maktab, karyayyen fensirin yana kan tebur. Almirwahatul jadidatu, sabuwar fankar, fil ghurfatil kabira, tana cikin babban ɗakin. Al-lugatul arabiyyatu sahalatun, harshen larabci mai sauƙi ne. Alwaladu dawilu allazi kharaja min al-fasl ana, wannan yaron dogo wanda ya fita daga aji yanzu, ɗalibin min al-Kuwait, ɗalibi ne daga Kuwait ko. Ana fil madrasati sanawiyya, ni na makarantar secondary school ko shine senior ko senior secondary school. Akwai idadiya shine junior ɗin ko. Zahaba ar-rajulul faqiru ila Zubair ila al-wazir, mutumin talaka ya tafi wajen waziri, minista. Jalasa ɗalibul jadidu khalfa Hamidin, sabon ɗalibin ya zauna a bayan Hamid. Asikinul Kabiru haddun jiddan, wuƙar wacce take babbar wuƙar mai kaifi ce sosai. Man hazal waladul qasir, wane ne wannan gajeren yaron? Huwa bunul mudarrisul jadid, shi ɗan sabon malami. Lokaci yayi? To ai ya kusa ma. Sabon darasi zai shiga. Eh, wancan da aka ce imla'il farag za ku iya ƙarasa fi ma'ili bi na'atil ladzi baina qausain, ka cike farag wajen da ba komai da na'at wanda yake tsakanin bracket ba da tahaliyatihi ko bi al, bayan ka haɗa shi da al inda luzum, a wajen luzum ko. Ainal mudarrisu ko sai ka ce ainal mudarrisul jadid. Attajiru alkabiru, sai ka ce attajiru alkabiru fi suqi ko. Ana ɗalibun qadimun ko, sai ka ce ana ɗalibul qadim ko. Jalasa ɗalibu aljadidu khalfa Muhammadin. Manil waladu dawiru allazi kharaja al'ana min al-fasl? Ammaru ko waladul qasir. Faisal dabibu shahir. Liman hadha sariru al-maksur ko? Haza qalamul maksur ko? Haza al-qalamu qalamul maksur ko? Sai ya zamto mudafun mudafun ilai ko? Hazal qalamu maksur, hazal qalamul maksur. Sannan sai ka ce aina sikinul had. Liman hadhihi sayyara aljamila? Ikra. At-talibu allazi kharaja min al-fasl al'ana min Indonesia, ɗalibin nan da ya fita daga aji yanzu daga Indonesia yake. Alkitabu allazi alal maktab lil mudarris, littafin da yake akan teburi na malami ne. Liman hadha alqalamul jamilu allazi alal maktab? Na waye wannan fensirin mai kyau wanda yake akan tebur? Albaitul Kabiru allazi fi zalika shari'i lil wazir, Wancan babban gidan wanda kaga al-mausul kenan ko asma'ul mausula, allazi, allati ko allazina, waɗannan. To sai aka ce wane ne wancan babban gidan wanda yake a wancan titin na waziri, minista ko? As-sariru allazi fi ghurfati Khalidin maksurun, gadon da yake a cikin ɗakin Khalid karyayye ne. Sai baitun jadidun, baitun shine man'ut ko na'at ɗin kuma shine jadidun sifatau ɗin, abin da aka siffanta shi. Wanda aka siffanta shi ne man'ut, abin da aka siffanta shi da shi shine na'at. An gane? Shikenan ko?
Na'at da man'ut ba sa zuwa da ma'arifa kenan alal misali.
A dan ma ne mana ko? Kaman ka ce almasjidul Kabiru ko?
Almasjid da hukuncin mubtada da khabar ba?
A wannan ai mubtada da khabar ba a musu ma'arifa. A sa musu alif da lam. Sai dai ka ce masjidun ko Kabiru ko masjidun jamilu ko? Eh. A'a, zai zama to haka za. Masjidu, kamar misali ka ce Muhammadun ko Rasulullah, shine wannan mubtada da kabar ɗin ko? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kaga suna ne ko? Rasulullah manzo Allah ne ko? To shine ko? Sai ka ce kamar misali a masjidu Rasulullah ko sallallahu alaihi wasallam. Ka gane? Shi kuma wannan daban ne. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.